A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana, ga wani hadisi. Amma kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, yaya za a gane 'yan aljanna da 'yan wuta? Sai ya ce kowane ɗaya daga cikinsu za ku ga yana aiki akan abin da zai kai shi inda yake. Wato mutum zai yi aiki akan kai shi aljanna, mutum zai yi aiki akan kai shi wuta. To ga wani hadisi wanda ya tabbata da haka. An Abdullahi, an Abdurrahman Salami, daga Aliyu ibn Abi Talib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika da sahabbai su je wajen yaƙi, wajen jihadi, tare da wani shugaba. To a wani, na manta sunan shugaban, amma na karanta a wani bayani an faɗi sunan shi. Ba shakka shugaba tilas a bi shi. Sai suka tafi, kusan labarin ya sa aka tara kirare, suka kunna wuta. Ya ce su shiga. Sai waɗansu suka ce, a'a, ya za a yi mun zo mun shiga addinin musulunci, mun guji wuta, ka ce kuma shiga wuta? Sai suka ƙiya. Da suka isa Madina sai suka gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu, da sun shiga wutan nan ba za su fito daga cikinta ba har tashin kiyama. Ba a biyayya sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a bin kuskure. Da'a shine abin da na koya muku ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin da aka bayyana muku. To ku ƴan uwana musulmi, fi sabilillahi, me kuka sani akan ayyukan shiga wuta da ayyukan shiga aljanna? Tsakaninku da Allah, zaɓen da kuka yi na shugabanni, ina zai kai ku, wuta ko aljanna? Tsakaninku da Allah, akan iliminku, yadda kuke sallah, ina zai kai ku, wuta ko aljanna? Shin ba ku da ilimin nan? To idan ba ku da ilimi, kuna da hujja rana tashin kiyama ba ku da ilimi? Na gaya muku fa abin da za ku ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuna jin tsoron mutane. To Allah sauwaƙe.